Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 38. Idanu ta zuba masa, kinsa yana wani irin mugun fusgarta. Sai dai gashi a daidai lokacin da take ji za ta fara kashe ishirwar soyayyarsa a zuciyarta, sannan ta kai ga kashe ishirwar talaucin da take addabar su. Don wannan maganin shine maganin talaucin su, matsawar yayi tarayya da ita. Idanunsa sun yi wani irin ja, kasancewarsa mai fararen idanu tas, sannan sun wani irin kankancewa. Hatta fata fuskarsa duk ta yi ja saboda tsananin buƙata. Ganin mace a gabansa ya ƙara rura wutar sha'awarsa, musamman da ya ganta yadda ta duro duniya, wato babu sutura ko kaɗan a tare da jikinta. Sai dai baya gane wace ce, kawai da yana ganin mace ce. Hannunsa da yake jikin mara sai ciro ɗaya, yana miƙa mata alamar ta taho gare shi. Idanun Aliya ne suka ciko da ƙwallon baƙin ciki, ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wato gashi dai ta zo kan gaɓar cikar burinta, har yana mata nuni ta zo gare sa a lokacin da yake halin buƙatuwa, kuma a lokacin da suka kasance a ɗaki ɗaya. Sai dai dawowar Jidda gidan yana gogayya da nata cikar burin. Hankalinta ne fara rabuwa gida biyu, zuciyarta tana kisama mata abubuwa da dama wanda za ta aiwatar domin cikar burinta. Wani ɓangaren yana faɗa mata ta kulle ƙofar sa aiwatar da abin da take so. Sai dai tana tsoron faruwar wasu abubuwa da gaba ɗaya zuciyarta ta kasa tsayawa a kansa. Sai dai wata zuciyar tana ba ta shawarar kawai ta fita ta kawar da Jidda daga doron ƙasa, sai ta ci karanta babu babbaka. Sai dai wannan shawarar ta ƙarshe ta ki samun matsuguni. Kasancewar daga cikin manyan burukanta shine ta kuntata wa Jidda, shine ta samu wata dama da za ta wulaƙanta Jidda, ta kaskantar da ita. A ganin ta idan ta kashe ta, ai ba ta wulaƙanta ba. Idanunta ta sauke a kansa lokacin yana miƙo mata hannuwa biyu, da nuna alamun gajiyawa ko galabaita da halin da yake ciki. Ji ta yi kamar ta rusa ihu don takaici, tana ƙara jin tsantsatsanar Jidda. Zuciyarta ta ingiza ta cewa kawai sai abin da bokan ya ce, ko da na minti 2 ne kafin Jidda ta gama kiran asarar da take masa. Durƙusawa ta yi saboda ƙarfin hali kamar almara, ta ji muryarsa a hankali yana magana. Sai da ta saurara ta ji ya ce, "Aliya." Idanu ta zaro tana tunanin kenan yana ganin ta, ko kuma hakan duk yana daga cikin aikin da aka yi. Hannu ta miƙa za ta fara taimakawa wajen yin jagorancin alfashar, sai ta ji Jidda ta sake kiransa. Wannan karar kamar ta matso ne daga inda take kiran nasa. Tsam ta miƙe ranta ɓaci, tamkar wanda aka saka wa Ibrahim magana ɗisu, shi ma ya miƙe ya fara nufuta. A daidai lokacin ta ji da takun matakalar bene. A ɓangaren Jidda, jin ta kira sa har sau uku bai amsa ba, ta fara tunanin wani irin bacci ne yake yi, wanda har ya kasa jin kiran nan. Domin ta san bai fiye nauyin bacci ba, bare kuma baccin ma na gabanin magariba da ba ɗabi'arsa ba ce. Hakan ya saka ta matsa gaban matakalar, ta taka matakala ɗaya ta sake kiransa. Ɗakin suka shiga kewayawa, duk inda ta yana binta, amma shi a hankali yake tafiya saboda ciwon mara. Da ƙarfi ya miƙa hannu ya damƙo hannunta, hatta ita sai da ta ji riƙon ba na wasa ba ne. Yana riƙo ta ya nufi gadon da ita, ya wurga ta. Idanu ta shiga wulgawa, sai ta ji takun matakala a karo na biyu, domin kunnuwanta yana can, saɓanin shi da ba ma a hayyacinsa yake ba. Da sauri ta mirgina can gefe ta dire daga kan gadon, dan ta san matsawar Jidda ta shigo a lokacin da komai bai kammala ba, shikenan ta ɓata komai, komai ya rushe. Yadda da Jidda ta yi da su har suke shiga jikinta suna nuna mata soyayyar ƙarya domin cika burinsu. A rikice tana zare ido ta yi hanyar ƙofar ɗakin, idanunta yana zubar da hawayen baƙin ciki. Shi kuma ya taho yana kiran sunanta. Ba ta tsaya sauraron sa ba illa tana ƙoƙarin guduwa ta ɓuya. Kar Jidda ta cin mata komai ya watse. Hatta kama handle ɗin ƙofar ta kalli jikinta, ta ganta haihuwar uwarta. Da sauri ta juya ta ɗauki ɗan kwalinta. Sai dai ƙarar tahowar Jidda har lokacin tana kiransa da sunaye masu daɗi kala-kala, kamar yadda ta saba kiransa da mabambantan sunaye na soyayya haka shi ma. Ta buɗe biyu yayi kusa cin mata, da sauri ta buɗe ƙofar ta fita, ɗan kwalinta a hannu. Ta rufo rigarsa ya kama ya fusge ya jifa da ita. Ya rafe zube a wajen yana riƙe da marasa yana kiran sunan Aliya. Tana fitowa a sukwana ta gefen da wanda zai shiga ɗakin zai bata baya. Tana kallon lokacin da Jidda ta nufi ɗakin sanye da wata fara a baya. Ta yi rolling tana iya hango flowers manya da aka yi da golden color a hannun rigar. Tunda ba ta iya hango gaban rigar, kasancewar Jidda ta bada baya ne. Tana ganin ta buɗe ƙofar lokacin da take cewa, "Babu ruwana da kai, ba zan maka uzurin baccin yamman nan da yana ka zuwa tarɓata ba," ta faɗa a daidai lokacin da ta buɗe ƙofar. Sai dai ido biyu da ta yi da shi a kwance a tsakar ɗakin babu riga, sannan yana kwance hannuwansa biyu a mara, kamar ma ba a cikin hayyacinsa yake ba. A gigice ta nufe shi tana sakin ƙofar, inda Aliya take addu'a Allah sa ka rikicewar Jidda ta sa ta rufe ƙofar, domin akwai gagarumin matsala da babban zargi da za ta mata matuƙar ta ganta tsirara. Tana sakin ƙofar iska ta mayar ta rufe ruf, ita kuma Aliya sai ta nausa ɗaya ɗakin a guje. Sai dai kasancewa ba takalmi sai ba a jin sawunta. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tana hakin gudun da ta yi, fuskar ta sharkaf da hawaye.
Tana shiga ko rufe ƙofar ba ta yi ba, ta shiga mayar da kayanta a gaggauce. Komai ta ɗauke nata daga ɗakin, ta fito, hatta takalminta a hannu ta riƙo lokacin an kira sallar magariba. A daddafa ta sauko daga matatakalar domin ganin idan ta tsaya za a iya cin mata. Dan ainihin yadda Jidda ta ga Ibrahim, wataƙila ta bazamo neman ɗauki a kai shi asibiti. Bata san cutar ba ta asibiti ba ce. Ta zo falon arkice tana waiwayen bayanta. Kar akan idan wani take wannan tafiyar. Waiwayawar da ta yi ya daidai da tuntuɓe da ta yi da akwatin Jidda. Wacce Jidda dama da ta shigo da ita ta fitar da hannun ne tana ja. Da ta zo sai ta tsayar da ita. Aliya kuma tana bige akwatin sai akwatin ta faɗi saɓanin da tana tsaye. Wani uban tsaki ta doka tana jin tsanar Jidda a ranta. Ta buɗe ƙofa a hankali ta fito. Ta raɓe daga wajen tana leƙen mai gadin. Ganinsa ya bata baya yana alwala. Da sauri ta saka takalmi ta yi wajen fulawoyi ta ɓuya. Tana ganin sa ya kammala alwalar ya ajiye butar. Ya kama hanyar gate ɗin ya buɗe ya fita. Ta san ko masallaci ya nufa. Yana ficewa ta bashi minti 2 sai ko ta nufi gate ɗin a sukwane. Tana fita taimakonta da Allah ya ta fara tafiya ta samu Napep. Ta hau. Shi kansa mai Napep ɗin sai da ya ƙare mata kallo ganin kamar ba a hargitsa take. Da ya sauke ta ƙofar gidanta ta shige. Kuɗin da ta bashi ko canji bata karɓa ba. Ta ce ya riƙe. Tana shiga gidan ta ajiye jakarta ta kwanta ta rushe da kukan takaici na rashin nasara. Kuka take tana ta zagin Jidda. Tana cikin kukan ne sai ta ji wani abu tamkar an tsikare ta a ƙasanta. A take ta ji wata buƙata ta baibaye ta. Idanu ta shiga zarowa, sai kuma wajen ya shiga mata ƙaiƙayi. Zaman tashin ta yi a wajen tana saka hannu biyu tana soshe-soshe, tamkar za ta cizge fata wajen. Kasim ne ya sallama ya shigo da fara'arsa. Ganin halin da take ciki gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ganin da kanta tana nuna buƙatarsa. Hakan ya saka yi tunanin ko wajen shaye-shayen maganin matansa ta je ta sha wani abin da ya fi ƙarfinta. Haka ya zage biya mata buƙatarta. Kasancewa sai bayan komai ya lafa ne ta gama gane cewa saboda sakawa a ranta Ibrahim zai yi tarayya da ita. Hakan ya saka lokacin da Kasim ɗin zai yi take ganin tamkar Ibrahim ne. Sai dai ya gama biyan buƙatarsa ta gane cewar maganin da ta sha ta shafa turaren boka. Ita ma ya tayar mata da jarabar son kasancewa da namiji. Bayan komai ya daidaita, Kasim da farin ciki ya cika ransa. Yau Aliya ta neme sa da kanta. Hakan ya sa ya gane ta fara sakarwa kenan, tunda tana iya shan wani abu domin shi. Hakan ya saka ya miƙa bakin shi cikin kunnenta ya ce, "Da san ki zan mutu." Kamar ya ɗiga mata dalma a kunnenta, haka ta ji sauka kalamansa. Wani haushi da takaici ya tarnike ta. Banza ta yi masa, ya miƙa hannu yana shafo gashin kanta. Idanu ta rintse saboda ba ta son ganin sa. Ita ta san sai dai ta mutu da san Ibrahim, ta mutu da tsanar Kasim ɗin. Jidda kuwa lokacin da ta yi tozali da Ibrahim, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Tunaninta ma ciwon ciki ne ya kwantar da shi. Hakan ya saka wani kukan tausayinsa ya ƙwace mata. Ta shiga jansa. Sai dai wani furici da ta je yana yi cikin galabaita ya sa ta miƙa kunnenta sai tan bakinsa don jin abin da yake faɗa. Jin ya ambaci Aliya sai da gabanta ya faɗi. Sai dai rashin sanin kyakkyawar alaƙa ma tsakaninsa da Aliya ya saka ta yi saurin kawar da wani tunani. Domin ma babu wani tunani da za ta yi akan Ibrahim. In ta san shi ɗin ƙarshe ne wajen santa. Sannan babu ma wata mace a gabansa bare ma 'yar uwarta Aliya. Duk da mata da dama ba sa shaidan mazajensu, komai sai a ce maza hmm. Amma ita za ta daki ƙirji a ko'ina, ta yi masa shaidar da ta san har abada ba za ta sauya ba. Hannuwansa ta kama a rikice tana tambayarsa menene. Sai dai yayi nisa a yadda ta lura. Sai kawai ta ji ya haɗa ta da jikinsa. Ta kasa gane manufarsa, ganin haka sai ta saka masa jiki tare da bashi kulawa, har ya fitar da abin da yake tare da shi. Sai dai yanayin yadda ya bambanta da sauran kasancewarsu, domin kuwa sai da abin ya so dan bata tsoro. Bayan komai ya lafa, sai ta ga bacci mai nauyi ya kama shi. Fuskarsa take kallo wacce ta yi fayo da ita, ganin alamar jirwayen kwalla a ƙasan idansa. Duk da ba wani gangara ta yi ba, sai ya bata tausayi. Ta ji ya ƙara shiga ranta. Domin haka ya tabbatar mata da ta yi dacen miji na ƙwarai. Da a ce wani ne daban wanda ba shi da halayya ta ƙwarai, da tun ya je ya nemi matan banza a waje. Tunda ita ba ta nan, sannan kuma gashi cikin halin buƙatuwa. Ganin bacci ya ci ƙarfinsa, kuma gashi an yi sallar magariba, ta ɗan jijjiga shi domin ya tashi su gabatar da tsarkin jikin su yi sallah. Amma sai ta ga yayi nisa sosai a baccin. Hakan ya saka ta zamina ta jikin. Jin ta raba jikinta da nashi ya saki wata nauyi ajiyar zuciya. Gyara masa rufa jikinsa ta yi, ta sako kafafunta daga kan gadon. Inda suke rataye tawul ta nufa, ta ɗauki nata. Ta cire ɗan kwalin abayar da ta ɗaura daga jikinta. Kasancewa ko kaɗan ba ta ƙaunar take yawo jikinta babu sutura. Har ta tsarkake jikinta ta ɗauro alwala, amma yana a yadda yake. Kayanta ta mayar ta sako ƙasa don zuwa ta saka hijabi ta gabatar da sallah. Ganin akwatin ta a yada a wajen, sai ta ɗan yi jim kaɗan, tana tuno cewa dama ba tsaye ta batta ba. Ganin hakan zai caza mata ƙwaƙwalwa, sai kawai ta ɗaga akwatin ta shiga ɗaki da ita.
Bayan ta idar da sallah ta fito ta je kicin. Ganin kicin ɗin a gyara tamkar ma ba ta yi tafiya ba, kasancewa ko ina a rufe daga wando har ƙofa. Ɗan sharewa ta yi, ta sake gogewa, ta kunna gas, ta shirya masa abinci mai sauƙi. Ta juya a kwanukan ta ɗora a tire, ta fito ta ɗora a dining. Ko da ta hau saman ta same shi ya juya ɗaya ɓangaren ba kamar yadda ta bar shi ba. Ganin ta ƙarasa tana zaunawa a tsakiya kusa da shi. Hannun da ta kai ta shafo fuskarsa tana kiran sunansa cikin sanyin murya. Ibrahim da yake jin kansa yayi wani irin nauyi, ya ji muryar ta sama-sama. Sannan wani irin daddaɗan turarukanta da ta sabo hancinsa da shaƙarsu suna masa sallama. Idanunsa ya buɗe ya sauke akan fuskarta. Ya ganta sarai, sanye take da hijabi. Amma sai ya rintse idanunsa don ya ɗauka ma a mafarki ne yake ganinta, ko kuma gizo ne take yi masa. Wani murmushi ta saki don tunaninta ma ko fushi da ita. Amma ta sani ba wai fushi irin na ɓacin rai ba, sai ko fushi irin na masoya. Jin tana shafa lallausan gashin kansa tare da saka yatsunta tana taɓo cikin kanshi. Sai ya buɗe idanun, wannan karan ma tsafiya ganta tana masa murmushi. Kallon da yake ido cikin ido, tana rausayar da kai ta ce, "Kallon fa, ko na ƙara yi maka kyau ne?" Da sauri ya yunƙura ya tashi zaune, duk da wani irin ciwon da yake ji jikinsa yana yi masa. Blanket ɗin ya ja ya rufe yana mamakin ganinsa a haka. Shiru yana son tuno wani abu, amma sai kansa ya sara masa. Cike da mamaki ya riƙe kafaɗarta yana faɗin, "Yaushe kika dawo?" Furcinsa ya sa ta ƙara ganewa ba a hayyacinsa yake ba. Kinan ma bai san duk abin da ya faru tsakaninsu ba. Hakan ya sa ta murmusa ta ce, "Jiya da daddare." Hararar wasa ya aika mata yana faɗin, "Sai ka ce a fim ko a mafarki?" Tana dariyar da ta bayyana haƙoranta ta ce, "A littafi ne to." Shi ma dariya yi, ya buɗe baki zai yi wata maganar, ta dakatar da shi tana faɗa masa an daɗe da yin sallah kuma bai yi ba. Maganar ta faɗin masa da gaba, domin shi mutum ne mai son yin sallah a jami'i kuma akan lokaci. Wankan tsarki ta taimaka masa yi, sai ta yi masa na sabulan, sannan ya yi tsarki ya yi alwala. Tare suka fito har lokacin yana tambayar ta lokacin da ta dawo. Ganin ya matsa sai ta faɗa masa cewa yana bacci ta dawo. Zalika. Duk da furucin mami ya yi matuƙar razana ta, amma haka ta daure ta cije ta danna tsoro da damuwa, haɗe da tashin hankali mai haɗe da firgici da ya ziyarce ta. Sai ma ta sauya yanayin fuskar ta zuwa abin tausayi. Mami binta take da ido ganin ta nufo ta, ita kanta mami gaban ta faɗuwa yake yi, tana cike da kiɗima. Sai da Zalika ta zo gabanta, sai ta ga ta durƙusa akan gwiwoyinta cike da sanyin murya mai karyar Sai ta ga ta durƙusa akan gwiwoyinta cike da sanyin murya mai karyar da zuciya wanda ake yi wa magana, musamman uwa wacce take da raunin zuciya akan yaya. Hannu ta kai ta kamo kafafun mami ta ce, "Mami, shawara ta rage wa mai shiga rijiya. Na baki zaɓi idan har duba ni ɗin da zaki zai haifar da kwanciyar hankali da nutsuwar ki mami. Na amince ki duba ni. Amma sai dai ba zan ɓoye miki ba. Kin sa ina ji na ba ɗaya da sauran 'ya'ya ba. Kin sa ina ji na wacce ta saka mahaifiyar ta zubar da hawaye saboda ɓacin ranta." Zalika ta faɗa tana hawaye kamar da bakin ƙwarya. Sosai take kukan mai cike da shisheka. A hankali ta miƙe ta gaban mami, ta nufi kan gado, tana zuwa bakin gadon ta ja tunga. Ta tsaya, don ba za ta iya wani kataɓus ba. A hankali ta juya tana fuskantar mami ta ce, "Mami, a ina yake son duba ni? A ban ɗaki ko akan gado zan kwanta?" Ta tambaya cike da ƙwarin gwiwa, tana fatan Allah ya sa wannan yanayin da ta nuna ya fusgi zuciyar mami ta amince da ita. A take mami ta ci gaba ɗaya zuciyarta ta karaya. Tsantsar gaskiya take gani a idanun Zalikarta. Sannan tunda ta fara nuna ta amince a duba jikinta, da a ce dai har abin da take zargi gaskiya ne, babu yanda za a yi ta ce ta yadda a duba ta. Dan ta san matsawar ta duba za ta ga zahirin abin da take kokwanto a kanta. Sai dai zuciyarta da take faman bugun lugude da waswasi akan cewa anya maganin na ƙawarta ne kuwa? Akan me kawai za ta rasa ajiyar me za ta yi? Sai ta maganin hana ɗaukar ciki. Muryar Zalika ce ta katse mata tunani ta hanyar faɗin, "Mami, bismillah. Idan kuma kina ganin har sai kin yi amfani da fitila za ki iya ɗaukowa ki haska don ƙara fita daga cikin duhu." Ta faɗa tana hawa gado ta kwanta riran. Da ita kawai mami take kallanta ta kasa furta komai. Ba ta taɓa sanin yanayin da uwa take ji ba kenan a lokacin da ta fuskanci irin wannan daga ‘yarta ba. Sai yau da layi ya zo kanta. A hankali mami ta fara taku zuwa wajen. Gaban mami yana bugawa, haka ma na Zalika. Tana zuwa ta zauna a bakin gado, sai dai maimakon ta shiga aikata abin da ta ce za ta yi. Sai kawai Zalika ta ga mami ta kai hannu ta kamo hannunta, ta tayar da ita zaune. A take Zalika ta kwakulo hawayen ƙarya wanda a take suka ringa zubowa. Cikin karkarwar murya irin ta wanda ya raunata saboda wani furuci ta hau faɗin, "Mami, ya saki tayar da ni? Kwara ki duba ni ki cire zuciyarki daga kokwanto da zargin tilan yarki. Sai dai ki sani duk lalacewar zamani ba zan zubar da tarbiyyar da kika bani ba.
Sannan ba zan ɓata sunan zuri'an ba, saboda duk macen da ta watsar da tarbiyya ta aikata abin da ake zargin ta da shi, hakan zai shafi abubuwa da dama. Tun daga kan gidansa, mutuncinta da na iyayenta, mutunci da kimar zuri'arta. Wata ran sai ta manta da magana tsawon shekaru ta ji an taso da ita. Wata sai ta yi jikoki tsofe-tsofe da ita wani zai goranta wa jikokinta. Kuma a zo ake maimaita abubuwan bayan sun wuce. Wata sai ta bar duniya ma wasu daga cikin zuri'arta za su samu labarin abin da ta aikata. Kin ga kuwa dirin tsirike mutunci shine gata da kima haɗe da mutunci. A jiya zuciya biyu ne a mami ta sauke jin wannan bayanin na Zalika. Domin hakan ya ƙara nuna mata Zalika ta san abin da take. Tunda tana irin wannan tunanin mai zurfi, to tabbas ba za ta yi abin da zai zama hakan ga zuri'arta ba. Bayan Zalika ta yi shiru, mami ta fara jin sanyi ya fara mamaye zuciyarta. Duk da yanayinta bai dawo daidai ba, amma dai ta samu sauƙi da salama a zuciyarta. Ni da kai ta share wa Zalika hawaye tana faɗin, "Zalika, ba wai tsanaki ne ba ko kuma ina zargin ki. Kin san ita uwa hankalinta baya taɓa kwanciya har sai ran da ta kai yarta ɗakin miji sannan take samun nutsuwa akan yarta mace. Amma in ba haka ba, tana jin zulumi domin ya mace rayuwarta abin lura ce kuma abu a tattala." Zalika ta ce, "Allah sarki mami na, na yadda da ke. Kina cikin iyayen da suke tsayawa tsayin daka don tarbiyyar ƴaƴanki. Muna fatan Allah ya ja mana da ranki." Mami ta ce, "Amin Zalika. Amma ki yafe min zargin ki da na yi da kuma nuna rashin yadda da na yi da ke. Kin san zina zargi ce mai girma. Kuma abu ce da take sa wanda aka zarga ya ji bakin ciki ko da yana aikatawa bare kuma baya aikatawa. Sai dai wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe, wanda suke ganin zinan ma ba wata abu ba ce. Dan suna ma daina ganin hakan sabo ne, suna ganin hakan wayewa ce da morewa rayuwarsu. Sun manta da Allah yana madakata." Zalika ta ce, "Haka ne mami." Juna suka rungume mami tana faɗin, "Na yadda da ke Zalika, Allah ya tsare ki ya kare ki. Idan kin je school, ki bata maganinta, kuma kar ta sake saka abu irin wannan a jakarki, don hakan zai kawo ruɗani." Zalika ta ce, "Insha Allah mami." Wannan ne abin da ya raba tsakanin maganar mami da Zalika. Mami ta tashi ta fito domin barin Zalika ta shirya. Mami tana fita daga ɗakin, Zalika ta duro daga kan gado ta doka wani uban tsalle tana murna. Har da yin juyi tana jin daɗin wayan da ta yi wa mami. Ta san da an duba jikinta yau da ta kaɗe. Dan tana dubawa babu wani zargi, dan amsa ce a bayyana ɓaro-ɓaro. Tun daga wannan rana sai Zalika ta sauya takunta, ta ɓatar da hankalin mami. Ba ta taɓa barin mami ta ga wani abu da zai kawo mata waswasi. Ko yaushe cikin taka tsantsan take. Sai ma ya kasance duk yawon da za ta yi, sai ta yi ido yana ganin ido. Ta je ta sheƙe a yadda ta dawo gidan da wuri lokacin dawowarta. Hatta kuɗi idan za a bata sai ta daina karɓar wasu manyan kuɗaɗe. Kawai sai ta ce a mata transfer. Tunda dai ta san ko da a ce mami za ta duba jakarta ko kuma ta ga alamar kuɗi masu yawa wanda ba a gidan aka bata ba, za ta ƙarfafa zargi ne. Amma in ta tura account ta san babu yadda za a yi mami ta ce ta yi checking balance ta gani. Bangaren mami sai ta ƙara saka idanu akan Zalika sosai. Amma wasa da hankali da Zalika take yi na dawowa gida da wuri da sauya takunta, sai hakan ya sa tun mami tana zargi da waswasi har ta saki ta ci gaba da sabgoginta. Zama ya fara daidaita, sai dai yanzu inda damuwarta take shine Mubin, shi kaɗai ne damuwarta. Yanda ya sauya kwata-kwata, yanzu har wata sarƙa yake sakawa a wuyansa, da wani shegen ɗan kunne guda ɗaya a kunnensa. Yanzu shi kaɗai ne damuwarta. Ta fara ƙoƙarin hana shi yin daren, amma kamar wanda ya saka auduga ya toshe kunnuwansa. Yau ta kama Talata, gyaran durowa ɗinta take yi, tana ta fitar da kayan da take son ta bayar, domin ƙa'idar ta ce idan ta sake ɗinkuna sai ta ware wasu kayan ta bayar, duk da ba wani tsufa suka yi ba. Wani ma sawa biyu ne, amma haka za ta tattara ta ba masu buƙata. Wata jakar ta ɗauko da take rataye inda take rataye jakunkunanta, sai dai ganin zip ɗin jakar a buɗe sai abin ya bata mamaki. Tana leƙa jakar sai ta ga babu komai a ciki. Gaban ta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta sake leƙawa tare da ciro yadin cikin jakar. Ta shiga zazzagawa, amma babu komai. Idanu ta zaro gabanta yana tsananta bugu. Kuɗi ne ta ajiye miliyan 1, amma babu su, babu alamarsu. Bayan tunda take bata taɓa ajiye ko da ₦5 ba ta rasa. Ko nawa ta ajiye idan shekaru za su yi, to za ta tarar da abinta. Cikin sauri ta shiga sauke sauran jakunkunan tana dubawa, don ta fara tunanin ko dai ba a jakar ta ajiye ba, duk da ta san ita ba mantuwa ne da ita ba. Amma kuma dai ya kamata ta duba ko ina kafin ta bar zuciyarta ta yanke hukunci cewa babu kuɗin. Ɗaya bayan ɗaya ta duba jakunkunan, amma babu kuɗi, babu dalilansu. Gaba ɗaya ta haɗa gumi. Mamakin da take guda ɗaya shine a ina aka samu ɓarawo a gidanta? Tunda ta 'yan aikinta ta san ba sa sata, ko a falo tana iya ajiye kuɗi ta bar shi, amma yadda ta ajiye haka za ta same shi. Ta sha gwada 'yan aikinta don ta san da wa take zaune, amma a ƙarshe sai ta ga ba munafukai ba ne. Sai dai abin mamaki kuma abin tambayar, Waye ya zuwa cikin ɗakin ta ya ɗauki wannan maƙudan kuɗaɗen? Baba. Mama Sa'ada tana jin tamkar ta kai masa bugu tsaba haushi, ta kalle shi a kwafala ta ce, "Ko da ‘yarka ce, ai ba kai kaɗai ka haife ta ba, ni ma ina da iko a kanta. Don haka wallahi babu mai aurawa ɗiyata arni a zauna lafiya." Baba ya ce, "To Sa'ada, tunda ba za a zauna lafiya ba, ai sai a tada bam kowa ya ƙone, saboda za a rufa wa yake asiri a mata aure. An faɗa muku mutumin nan ya ce babu ruwansa da addininta, kowa ya addininsa. Ita ta kalli gabas ɗinta da ta saba kallo, shi kuma idan kudu zai kalla ma shi ya jiyo. Idan kuma yamma da kuɗin zai haɗa duka ya kalla, wannan nasa ya rage. Ni dai abu ɗaya na sani, aure babu fashi, ko a coci ya ce a ɗaura sai an ɗau." Ba bai kai aya ba, Arfat ta fara kuka kamar jiniya, tana ihun wallahi ita ba za ta aure arne ba. Mama Sa'ada ta matsa kusa da ita, ta kama hannunta ta tashe ta tsaye ta ce, "Sha kurminki Arfa, ba mai aura miki wani ayudali. Yanda yake musulma ƴar musulmi haka zaki aure musulmi." Baba ya ce, "Da Allah Sa'ada, rufa mutane baki. Da ita Arfa ɗin ma tana sallan ne?" Mama Sa'ada ta ce, "Wallahi kar ka kafarta min ya." Baba ya ce, "Menene bambancin musulmi da arni?" Badariya amarya ta karɓe maganar da faɗin, "Babban yaro, sallah ce marabansu." Jin ta kira shi da suna mafi soyuwa a zuciyarsa, ko kunya bataliyar ‘'ya'yansa baya yi. Ya ce, "Allah ya miki albarka amarya Badari, uwar maza gadon haihuwan maza, ai sha minki. Tunda dai za su washe ki, da su washe ki gwara ko sadaka na aurar da su." Wani farar tai da idanu, wanda tsaba ido da baba ya kura mata, sai da wayarsa ta kusa tsocewa yana kallanta, ya ce, "Ban na haka Badari. Ai in dai akan ki ne da 'ya'yanki maza, duk sai na cika miki burinki. Kuma a shirye nake, ba kallon 'ya'yan gidan ba, hatta matan gidan idan kika ce za su washe ki, kowace sai ta kama gabanta, ta san inda dare ya mata. Ato, ina dalili? Gwara mu zauna daga ni sai ke, ki juya ki gani in juya in ganki. Kin ga ko da a ce na washe ki dama ni namiji ne." Gaba ɗaya matan gidan salati suka kwasa, baba kuwa tare da shi aka sallame salatin, sannan mama Talatuwa ta ce, "Wallahi malam ka ji tsoron Allah. Ka ɗauko yarinya ƙarama tana juya ka?" Kallon shi keke mata ya ce, "Idan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana." Banza ta masa. Kowace da abin da take faɗa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Baba ko ya toshe kunnuwansa, ya ce yana nan akan ƙudurinsa. Babu mai saka sai fasa ɗaura auren nan.